Tunanin a duk duniya babu entertainment industry ɗin da ake taimako saboda Allah kamar Kannywood. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment. Jarumi ko mawaƙi zai zo hajaran majaran kamar ɗan gudun hijira, amma kaga an samu wani a industry ɗin ya yi packaging ɗinsa kuma ya yi promoting ɗin career ɗinsa ba tare da neman ko kwabo ba. A nawa hasashen, a kaf Kannywood babu wanda ya yi promoting ɗin fina-finai da waƙoƙin Hausa har suka kai matakin da suke a yanzu kamar Adam A. Zango. Ina da tabbacin duk wanda ya san entertainment business zai fahimci wannan. Haka kuma bugu da ƙari a nan ɓangaren Arewa, ana iya cewa Adam Zango shi ne kamar Olamide ko kuma Don Jazzy, saboda duk wani mawaƙi da ka ga tauraruwarsa tana haskawa ko ta taɓa haskawa a Kannywood, to directly ko indirectly sai ka samu gudunmawar Adamu a ciki ko da kuwa babu yawa. Kwanan nan na ga Adamu ya saki wani bidiyo cewa zai koma yin contract da duk wanda yake so ya taimaka masa a ɓangaren career ɗinsa ta waƙa ko kuma fim. Haka ya sa na ji daɗi sosai, saboda yin hakan ne kaɗai zai farfaɗo da entertainment business, musamman a ɓangaren music industry a arewacin Najeriya. Saboda hakan ne kaɗai kowa zai fahimci business ya zo yi kuma business zai yi ba shiririta ba. A ɓangaren kudu ko kuma ma dai duk inda suka ci gaba a ɓangaren entertainment, za ka ga contract suke signing a record label ɗinsu. Kuma daga lokacin da contract ɗin ya ƙare za su sallami ko ma waye suke da contract ɗin ya kama gabansa. Shawarar da zan ba ma Adamu a nan ita ce kada ya ce zai yi business ɗin nan shi ɗaya, ya tabbatar da ya samu masu cikakken ilimi a ɓangaren ta yadda za su taimaka masa a inda ya gaza. Kuma su ma ɗin ya tabbatar da cewa aikin ne ya ɗauke su za su yi masa, zai biya su albashinsu, saboda hakan ne kaɗai zai ba shi damar yin business ba tare da wata matsala ba. Na san Adamu ba ya da raina mutane, don haka ina da tabbacin zai bincika ya samo waɗanda suka dace ya yi aikin da su a duk inda suke a faɗin Najeriya. Kada ya ce wai dole sai 'yan Arewa, akwai buƙatar samun connection da 'yan kudu, musamman show promoters, saboda su sun daɗe da yin nisa a business ɗin. Ina tunanin kuskuren da Deezell ya yi kenan ya sa har yanzu yake a waje ɗaya, ya ƙi neman masu ilimin abin su dafa masa, kuma ya taƙaice kansa a waje ɗaya. Buɗe bakin da Adamu ya yi a kan matsalarsa tabbas zai kawo ci gaba a Arewa music industry. Barkanku da zuwa Muryar Arewa Hausa TV. Don Allah muna roƙon idan wannan shine karonku na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, a danna like sannan a yi comment.